Mu na mako na 53 a jerin darussan da muke a wannan littafin. Shafi na 153, gaɓar karatu ta uku. 153, gaɓar karatu ta uku. Bismillahir Rahmanir Rahim. Afdalu siyaq al-istighfar. Mafificin lafazi na sigar yanayin furta istighfari. Rawal Bukhari an Shaddad bin Aus radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: سيد الاستغفار أن تقول: اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، أعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء لك بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. قال: ومن قالها من النهار موقنا بها فمات من يومه قبل أن يمسي فهو من أهل الجنة، ومن قالها من الليل وهو موقن بها فمات قبل أن يصبح فهو من أهل الجنة. روى الإمام البخاري. إمام البخاري يا رواية. بسم الله الرحمن الرحيم. روى البخاري، إمام البخاري يا رواية عن شداد بن أوس، دغ شداد بن أوس رضي الله عنه، ألا يقارى مسير ده، عن النبي صلى الله عليه وسلم، دغ النبي tsira da amincin Allah sun tabbata a gare shi, annahu qala, lalle annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, sayyidul istighfar, jagoran istighfari, shugaba a cikin istighfarori. Wannan hadisin kamar yadda aka ji riwayar Imam Bukhari, hadisin Shaddad bin Aus. Waye Shaddad bin Aus? A cikin hadisan da muka ci karo da su a baya ba mu ci karo da hadisin Shaddad ba ko? Shaddad bin Aus. Haka aka san shi da Shaddad bin Aus, duk da ana masa alkuniya, ana sakaya sunansa da Abu Ya'ala. Ana cewa Abu Ya'ala yana nufin shi Shaddad bin Aus ɗin. Shaddad bin Aus da shi da mahaifinsa dukkansu sahabbai ne, domin mahaifinsa Aus bin Sabit al-Khazraji al-Ansari shi ma sahabi ne na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma cikin sahabbansa na sahun gaba. Domin shi Aus bin Sabit ɗin, mahaifin Shaddad bin Aus, ya kasance ɗaya daga cikin mutane 70 da suka gana da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a Aqabatu abinan Bai'atul Aqaba. Suka gana da shi ganawa ta cikin duwatsu a ɓoye don kada a gane sun zo daga Madina. Mahaifin nasa Aus bin Sabit yana ɗaya daga cikin mutane 70 ɗin da suka zo wannan ganawar da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wacce ita ce ta share hanyar hijirar manzan Allah da sahabbai zuwa Madina. Sannan shi Abu Ya'la Shaddad bin Aus, wato baya ga mahaifinsa, ɗan uwan mahaifinsa ɗin ma, wato Hassan bin Sabit, shi ma sahabi ne na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Hassan bin Sabit ɗan uwa ne ga mahaifin Shaddad bin Aus. Da Shaddad bin Aus da Hassan bin Sabit da Aus bin Sabit da Hassan bin Sabit duka babansu ɗaya, mahaifinsu ɗaya. Hassan bin Sabit shine mai waƙe na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Farkon musulunci akwai nuna bajinta da Ƙabilu suke yi da mawaƙansu. To saboda haka idan ana so magana ta yaɗu, sai ƙabilar ta kira mawaƙinta ta sa shi ya isar da wannan saƙon. Yana rera wasu karin waƙoƙi, shikenan sai duniyar Laraba sai ta amsa, sai ya zama saƙo ya isa ko'ina. To a wannan lokacin sai ya zama Hassan bin Sabit shine mai kare zamban da aka yi ma musulunci, ko aka aibanta manzan Allah, ko aka aibanta siffa ko ɗabi'a ta musulmi. Sai Hassan bin Sabit ya maida musu martani, wanda maida martanin da yake kariya ce, yana ba da taimako ne na kariyar addini da abin da yake iyawa, wanda ba nan kaɗai ya tsaya ba, kuma mayaƙi ne. Sannan a Shaddad bin Aus ya kasance wato malami ne, bajimin malami ne, masanin addini. A cikin sahabban ma suna jinjina masa in an zo ɓangaren abin fiqh, wato kyautata fahimta ga addini. Domin yana daga cikin maganar da Abu Darda yayi, Abu Darda yayi akan Shaddad bin Aus, yake cewa inna li kulli ummatin faqihan wa faqihu hadhihi al-umma Shaddad bin Aus. Yace kowace al'umma tana da babban masanin fiqihunta, masanin fiqihun wannan al'ummar shine Shaddad dan Aus. An yabe shi a wajen Allah madauki ya bashi baiwa ta, ya masa baiwa ta ilimi. Sannan kamar yadda ya zo a cikin Al-Isaba fi Tamyiz Sahaba, Imam al-Hafiz yana cewa Allah maɗauki ya yi Mashaddad bin Aus baiwa da abubuwa guda biyu, wanda mafi yawan mutane sai dai su samu ɗaya, ba sa haɗa biyu ɗin mafi yawa. Ya ce ga tsaba zunzurutun ilimi sani, sannan kuma ga haƙuri da juriya. Ya ce Allah maɗauki duka ya tattara ya bashi, ga ilimi ga kuma haƙuri da juriya. Me yake nufi da haƙuri da juriya? Wato yin haƙuri ta yadda wanda bai sani ba zai yi ƙoƙarin sanar da shi, ba zai ƙosa ba, zai gajiya ba. Sannan kuma baya gajiya da karantar da al'umma, baya fushi, baya damuwa in dai a wajen wannan ɓangaren na karantarwa ne. Yana da wato tsananin haƙuri da juriya. Sannan na uku ko na huɗu, an yabe shi da wato mutum ne haziki wajen ibada, baya sakaci da ibada. Mutum ne haziki wajen ibada, akwai ƙiyamun laili, akwai yawan azumomin nafila. To shi Shaddad bin Aus ya ba da wannan hadisin anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, daga Annabi tsira da amincin Allah sun tabbata a gare shi. Qala, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sayyidul istighfar, jagoran istighfari. Wannan hadisin mun karanta shi a baya ko? Sayyidul istighfar, jagora cikin istighfarori, an taqula, shine mutum ya ce Allahumma anta rabbi, ya Allah kai ne ubangijina, na tabbatar da kai ne abin bautata, kai ne ubangijina, la ilaha illa anta, babu an bauta bisa cancanta da gaskiya sai kai, khalaqtani, kai ka halicce ni, wa ana abduka, ni kuwa bawanka ne, wa ana ala ahadika, ina nan riƙe da alƙawarinka, alƙawarin bauta da alƙawarin da kai min na in na bauta maka za ka yi min sakamako da fiye da abin da na yi na ibada, wato samun aljanna, wa wa'adika, da alƙawarin da kai min na wato aljanna. Mastata'tu, ina nan ina riƙe da wannan ƙudirin da wannan imanin, ina riƙe da wannan ibadar taka, mastata'tu, gwargwadon iko na. A'udhu bika, ina mai neman tsarinka, min sharri ma sana'atu, daga sharrin aika-aikar da na yi, wato laifuffukan da na aikata ina neman ka yafe min. Abu'u laka bi ni'matika alayya, Ina mai tabbatar maka da ni'imarka ta iso gare ni. Abu'u laka bi ni'matika alayya, ina mai tabbatar maka ya Allah ni'imomin da ka zubo min, da ka aiko min sun iso gare ni. Wa abu'u laka bi zambi, sannan kuma ina mai tabbatar maka cewa ni mai aikata laifuffuka ne. Na saba maka a wurare daban-daban, na yi ayyukan da suka zama saɓo ne gare ka, zunubi ne. Faghfir li, ka gafarta min, fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Lalle yadda lamarin yake, babu wani mai gafarar zunubai in ba kai ba ya Allah, shi yasa na nufe ka da neman gafarar zunubaina. Qala, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wa man qalaha, duk wanda ya faɗi wannan addu'ar, minan nahar, a cikin wuni, muqinan biha, yana mai sakankancewa da ita, wato sakankancewa a nan maƙurar imani, yayi imani da abin da yake faɗi. Famata min yaumihi, in ya mutu a wannan wunin, qabla an yumsi, kamin dare yayi, kamin yamma ta shigo, fa huwa min ahli aljanna, to yana daga cikin 'yan aljanna. Wa man qalaha, wanda kuwa ya faɗi, min al-layl, a cikin dare, wa huwa muqinun biha, yana mai sakankancewa da ita, wato maƙurar imani, yayi imani maƙura. Famata, ya mutu a cikin dare, qabla an yusbiha, kafin gari ya waye, fa huwa min ahli aljanna, to yana daga cikin 'yan aljanna. Wato muddin mutum zai faɗi kuma da sakankancewar imanin abin da ya faɗi, ba ya faɗi don ya ji daɗin bakinsa ba, ba ya faɗi don wane da wane suna faɗi ba, ya faɗi ne muqinan, yana mai sakankancewa, ya yi imani makwarar imani akan haka. Inda safe ne a wannan wunin ya mutu, to zai shiga aljanna. Inda yamma ne a wannan daren ya mutu, to ɗan aljanna ne. Wannan me yake nunawa shine, wato wannan shine mafi falala, mafi wato girma daga cikin sigogin istighfari, daga cikin lafuzan istighfari, wannan shine mafi girma. Ma yaquluhu hala khurujihi min baitihi, abin da ya kamata mutum ya faɗi kafin ko a lokacin da yake ƙoƙarin fita daga gidansa. Addu'ar da ya kamata ka yi a lokacin da za ka bar gidanka, hala khurujihi min baitihi, lokacin da mutum ke barin gida. Rawa Tirmidhi wa qala hasanun sahihun an Anas bin Malik qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama man qala ya'ni idha kharaja min baitihi بسم الله توكلت على الله ولا حول ولا قوة إلا بالله يقال له كفيت ووقيت وتنحى عنه الشيطان. إمام الترمذي يا رواية وقال حسن صحيح، ya ce hadisi ne mai kyau kuma ingantacce. An Anas bin Malik qala, daga Anas dan Malik ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzan Allah tsira da aminci Allah sun tabbata a gare shi ya ce, man qala, duk wanda ya ce, ya'ani yana nufin idza kharaja min baitihi, in zai fita daga gidansa, bismillahi, da sunan Allah, wato zan fita, zan bar gida zuwa neman abinci, zuwa ziyara, zuwa waje kaza, zuwa waje kaza, zan dai bar gida, bismillahi, da sunan Allah. Tawakkaltu ala Allah, na dogara ga Allah. Tawakkaltu a nan bi ma'ana i'tamattu wa i'tasamtu billah, na dogara ga Allah maɗaukaki, na yi riƙo ga Allah subhanahu wa ta'ala. Me ka dogara gare shi, me kai riƙo gare shi? Wato yana nufin fi husulil matlubat, wajen neman abin da na fita nema, na yi riko gare shi wajen abin da na fita nema. Wato na ba da lamari na zuwa ga Allah maɗauki, na dogara gare shi, na fita nema samun daga gare shi ne, na dogara, na mai da al'amari na zuwa gare shi. Sannan wa daf'il makruhat ko makruh, Na dogara gare shi wajen ya kare ni daga dukkan wata damuwa da abin ƙi. Wannan yana nuna ka jinjina imaninka zuwa ga Allah Maɗaukaki. Ka nuna baka iyawa sai da iyawar Allah, baka iya yi sai da yin Allah, baka samu sai da baiwar Allah Maɗaukaki. Tawakkaltu ala Allah, na dogara ga Allah, la haula wala quwwata illa billah. Ba ni da wani azanci, ba ni da wani ƙarfi illa billah, sai abin da Allah ya zartar. La haula, ba ni da wani azanci, ba ni da wata dabara, wala quwwa, ba ni da wani ƙarfi na saman makaina ko ƙwatan makaina ko jawo makaina ko illa billah, sai abin da Allah ya zartar. Wato na fawwala lamarina gaba ɗaya zuwa ga Allah Maɗaukaki. Yuqalu, a wannan lokacin manzon Allah ya ce mutum na faɗin wannan, ita iyakacin addu'a kenan. Bismillahi tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah. Iyakacin ta kenan. Addu'ar barin gida, addu'ar fita. Yuqalu, sai a ce masa, yuqalu lahu, sai a ce masa, kufita, an isar maka, wa wuqita, an kiyaye ka, wato an baka tsaro, an baka wato tsaro. Waye zai ce ɗin? Malamai suka ce yahtamilu alqa'il huwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yana yiwuwa mai faɗin shine Allah mai tsarki da ɗaukaka. Mutum na addu'a sai Allah ya ce masa, kufita wuqita, kakka damu, fita je inda zaka, an isar maka kuma an baka kulawa, an baka tsaro. Wa yahtamilu an yakuna min kalami malakin min mala'ika. Yana yiwa kuma maganar wani ne daga cikin mala'ikun da Allah ya wakilta da wannan ɓangaren. Duk wanda ya yi addu'a, mala'ikan ya ce, kufita wa wuqita, an isar maka kuma an baka tsaro, babu abin da zai same ka. Wa tanaha anhu shaitan, shaitan zai riƙa nisantar inda ka bi. Wato inda ka bi duk shaitan zai ba za ku haɗa hanya da shi ba. Ibta'ada anhu shaitan, ko ibta'ada shaitanu an tariqihi, shaitan zai nisanci duk hanyar da ka bi. To a wannan ranar sai ka zama cikin aminci kake har sai ka koma gidanka. To kaga wannan ba ƙaramin rigakafi ba ne, musamman a wannan zamanin da al'amura suka ci kurkuɗe da yawa. Mutum zai fita baya da tabbacin komawa gida, baya da tabbacin komawa gida lafiya, baya da tabbacin komawa gida da natsuwa, baya da tabbacin komawa gida ba tare da damuwa da tashin hankali ba, baya da tabbacin komawa gida ba tare da wani ya cutar da shi ba, baya da tabbacin komawa gida ba tare da wani al'amari na jarabta ya faɗo gare shi ba. To ashe sai mu riƙe wannan addu'ar, mu koya mu iya kuma mu riƙa koyar da iyalanmu. Matarka in za ta fita ka ce yi wannan addu'ar, ‘ya'yanka in za su fita ce yi wannan addu'ar. Za su fita, yara za su fita makaranta da safe, a koya musu, kowa ya faɗi kafin ya fita. Wani waje za su a koya musu, aikensu za a yi a koya musu, za ku fita ku faɗi. Sai Allah maɗauki ya sanya musu kariya, ya zama wakilinsu a duk inda suka tafi. Ma yaquluhu man ra'a fi manamihi ma yakrahuhu. Abin da ya dace wanda ya ga abin kyamata a mafarkinsa ya faɗa. Wanda ya ga abin kyamata a mafarkinsa ya faɗi wannan addu'a. Mutum ya yi mafarki na ban tsoro na tashin hankali, ko ya yi mafarki, a mafarkin ya ga ana ƙoƙarin dadimarsa ya sha da ƙyar ya farka a firgice, to ga addu'ar da zai faɗi. Dan faɗin wannan addu'ar da ta fito daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah zai kare ka daga sharrin mafarkin. Abin da kai mafarki ba zai same ka ba, in kai addu'a Allah zai kare ka. Sannan in ma wani abu ne ke bibiyan ka, to Allah maɗauki ka roƙa zai kare ka. Sannan shaiɗan, mafi yawan mafarki na tashin hankali da damuwa da tsoratarwa da razanarwa yana fitowa daga shaiɗan ne. Sai ka nemi tsari da shaiɗan.
Shi yasa sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana abubuwa uku da za mu yi irin wannan ta same mu. Idan ka tashi a firgice a cikin mafarki, sai ka yi tofi uku a gefenka ko gefen da kake kwance, sai ka yi tofi uku, sai ka juya kwanciyarka. Sannan na biyu, sai ka yi ta'awuzi, neman tsari daga shaiɗan, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Sannan na uku, sai ka tashi kai nafila. Waɗannan in mutum ya haɗa su, to ya tsira daga dukkan wani mugun mafarki. Bari mu shiga mu ji. Fa fi sahihain, ya zo a cikin Sahihul Bukhari da Muslim, an Abi Qatada, daga Abi Qatada, an Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Abi Qatada haka aka fi saninsa da Abu Qatada, amma sunansa cikakke Al-Haris bin Rubi'i, shine cikakken sunansa. Al-Haris bin Rubi'i Al-Ansari. Annahu qala, ya ce lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ar-ru'ya salihah, mafarki nagari, mafarki kyakkyawa wanda zaka yi ka farka kana jin daɗi, kana cewa Allah ya tabbatar. Ila wani ma kana yin mafarkin baka gama kaiwa ƙarshe ba, kana jin daɗi sai ka farka kace to Allah madauki ya tabbatar da alkhairi. Mafarkin da zaka yi mai kyau da zaka ji daɗinsa, min Allah, daga Allah yake zuwa. Mafi yawan irin waɗannan mafarkayyan bushara ne daga Allah Maɗaukaki. War ru'ya su, mummunan mafarki kuwa wanda za ka yi ka tashi a zabure, ƙila ma kafin ka tashi ka sha wuya, ka yi zufa, sannan ka farka. Mina shaitan, wa irin waɗannan mafarkan daga shaiɗan suke. Faman ra'a ru'yan, duk wanda ya ga wani mafarki, ya yi mafarki mai tada hankali, mai tsoratarwa, mai razanarwa, fakariha minha shay'an, ya kyamaci wani abin da ya gani a mafarkin, ya zama kila a cikin mafarkin akwai wani ɓangaren da babu laifi, akwai ɓangaren da kuma baya son ma ya tuno wajen, ko kuma mafarkin gaba ɗayansa ba ko ina wato tashin hankali ya gani a mafarkin. Falyanfus an yasarihi, to yayi tofi a hagunsa. Wal yata'awwaz billahi minash shaitan, ya nemi tsarin Allah daga shaitan. La tadurruhu, wannan mafarkin da ya babu abin da zai cutar da shi. Wala yukhbiru biha ahadan, kuma kada ya gaya ma kowa mafarkin da yayi. Fa in ra'a ru'yan hasana, idan mafarki kyakkyawa mai kwantar da hankali yayi, falyubshir, to ya amsa a matsayin bushara ne daga Allah, abin na zuwa, wato ƙahonnin ne, shanun na tafe. Da ya yi mafarki mai kyau, to sama ranka cewa wani alkhairi ne ke bibiyar ka, aka fara ƙwanƙwasa maka, gaya maka, aka fara raɗa maka, taɓa ka lashe ne na wani alkhairi da ke bin ka, wani alkhairi da zai same ka. Falyubshir, to ya amsa, ya amshi wannan mafarkin a matsayin bishara. Falyubshir a nan da yayi ma ya'un damma, yayi ma ba'un sukun, yana nufin albushra, wato bishara ce ake maka da wani abu. Wala yukhbir, amma kada fa ka ba da labari, illa man yuhib, kada mutum ya ba da labari sai ga wanda ya tabbatar akwai ƙauna tsakaninsu. A mafarki mummuna, kamar yadda ya zo a cikin hadisin, wal yata'awwaz billahi minash shaitan, ya nemi tsarin Allah daga shaitan, ya ce a'udhu billahi minash shaitan, minash shaitanir rajim. Bayan mutum yayi mafarkin, yayi tofi uku a gefen hagunsa, sannan ya nemi tsarin Allah daga sharrin shaitan. Manzo Allah ya ce in yayi haka, la tadurruhu, babu abin da zai cutar da shi. Kuma sai aka sanya masa doka ta biyu, wala yukhbiru biha ahadan, kada ya sanar da kowa mafarkin da yayi. Me yasa mummunan mafarki aka ce kowa ma kaka sanar da shi? Domin kada tunaninka ya ɗaukaka ga wannan abin. Da ka tunatar da ka sanar da wani ya ce kai, wannan fa tashin hankali ne babba, to ka sa wannan abin a zuciyarka kenan. Da ya ka sanar da wani Ya yi maka ƙarfa ƙarfa wai sai ya fassara maka mafarkin, ya ce ai ko an ce mafarki da kaza akwai wani bala'i da ke bibiyan mutum, kai ta kaza, kai ta kaza, to ya sa maka damuwa kenan. Duk inda kake kana cikin wannan, ko bacin zaka ƙara kwanciya sai ka ta jin tsoron kaka ƙara yin wannan mafarkin, sai kuma ka ƙara yin saboda ka sa abin a zuciyarka. Sai manzo Allah ya ce kaka sanar da kowa. Yasa akwai babbar barazana ga wanda duk ya mafarki ya ce wai sai ya nema an fassara masa, to yana cikin tashin hankali. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce in kai mummunan mafarki na tashin hankali kakka sanar da kowa, ka nemi tsarin Allah daga sharrin shedan. In kai miƙa lamarinka zuwa ga Allah babu abin da zai cutar da kai, cire abin a ranka. Amma fa in ra'a ru'yan hasana, in mutum ya ga mafarki mai daɗaɗawa, mai farantawa, mai kwantar da hankali, mafarki mai kyau, to ya amshi wannan mafarkin a matsayin bishara ce daga Allah Maɗaukaki cewa alkhairi na biye da shi. Amma nan ɗin ma sai aka ce wala yukhbir, ba kowa zaka gaya mafarkin alkhairi ba, illa man yuhib, sai wanda wato kake so, sai wanda ka tabbatar da yana son ka tsakani da Allah. Me yasa? Idan ka gaya ma wanda kila dama yana hasada da kai, to Allah kaɗai ya san abubuwan da nan ɗin ma zai iya juya maka a wani abu. Mafarki ne mai kyau, ya ce kai aiko irin wannan mafarkin an taɓa cewa wani ma ya taɓa yin irin wannan mafarkin bai ƙare da kyau ba, to kaga sai ya sanya maka matsala. Kai kana tunanin mafarki mai kyau ne, sai ya ɓata maka tunaninka, sai ka bi wannan tunanin nasu, sai kuma ka samu kanka inda ba a so. Sai yasa manzo Allah ya ce kakka faɗa ma kowa sai wanda ka tabbatar yana son ka tsakani da Allah. Akwai ƙauna da amintuwa na haƙiƙa na gaskiya tsakaninka da shi. To wannan me yake nunawa? Yana nuna an hana mutum da ya yi mafarki ya ta yaɗawa, na yi mafarkin kaza, na yi mafarkin kaza. In mara kyau ne kaka gaya ma kowa. Idan mai kyau ne sai ka zaɓi wanda za ka gaya ma waye shi, meye matsayinsa gare ka. Rawa Muslim an Jabir an Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama annahu qala idza ra'a ahadukum ar-ru'ya, in ɗayan ku yayi mafarki, yakrahuha, wanda baya so mafarkin ta da hankali, falyabsuq an yasarihi, to ya yi tofi a gefen hagunsa, salasan tofi uku, tup tup tup, wal yasta'iz billahi minash shaitan, ya nemi tsarin Allah daga shaitan salasan sau uku. A'udhu billahi minash shaitanir rajim, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, a'udhu billahi minash shaitanir rajim sau uku. Anan idan ka bi kowanne tofi da ta'awuzi yafi, idan ka yi tofin sannan ka yi ta'awuzi yayi. Abin da ake buƙata kenan da za ka yi a wannan lokacin. Can da ya ce falyabsuk, za ku samu wasu riwayoyin sun zo da falyatful da falyanfus, duka ma'ana ɗaya ne. Abin da ake nufi in dai ka yi wannan mafarkin ka ga abin tashin hankali a mafarki, to yi tofi uku a gefenka na hagu, sannan ka nemi tsarin Allah daga wannan mugun mafarkin da ka yi. Tofi uku, isti'aza uku, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Yawancin lafuzan hadisan sun zo akan falyasta'iz billah, ya nemi minash shaitan, falyasta'iz billahi minash shaitan, ya nemi tsarin Allah daga shaitan. Me kenan zaka ce? A'udhu billahi minash shaitan. In ka tsaya nan yayi, in ka cike minash shaitanir rajim yayi. Wal yatahawwal an janbihi, ya juya ya canza kwanciyarsa, alladhi kana alaihi, ya canza kwanciyarsa ka irin ba yadda lokacin da yake mafarki ba, ba lokacin da ya mafarki ba. Yadda kake kwanta kai mafarki haka, to canza kwanciyarka. Bayan kayi wannan ta'awuzin, kayi wannan tofin a hagu, to canza yanayin kwanciyarka. Hadisi na uku a babin ya ce, fa fi sahihain, ya zo a cikin sahihul Bukhari da Muslim, an Abi Huraira, daga Abi Huraira, yaqul, Abu Huraira ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da aminci Allah sun tabbata a gare shi ya ce, faman ra'a shay'an yakrahuhu, Duk wanda yayi mafarki ya ga wani abin da baya so a cikin mafarkin, fala yaqussahu ala ahadin, kada ya gaya ma kowa, kada ya labarta ma kowa, kada ya sanar da kowa, kada ya faɗa ma kowa. Wal yaqum, ya miƙe tsam, fal yusalli, yayi alwala ya zo ya sallah. Ya za mu iya haɗa kan waɗannan riwayoyin? Shine lokacin da mutum ya mafarki, da hadisin farko da na biyu da na uku, duka yana nuna lokacin da kai mafarki na tada hankali, to kada ka gaya ma kowa. Kada ka gaya ma kowa don gudun kada a yarfa maka wani abin da zai ja tunaninka har abin ya same ka. Don haka kaka gaya ma kowa. Sai ka yi tofi uku da ta'awuzi uku a gefenka na hagu. Me yasa gefen hagu? Don gefen hagu ɗin muƙaddarin wurin zaman shaiɗan ne. Sai ka yi tofi uku, ka yi isti'aza uku a wannan gefen. Sai ka canza kwanciyarka, ka canza yanayin kwanciyarka. Idan ka canza yanayin kwanciyarka abin yana maka ɗarɗar a zuciya kana abin nan, to tashi ka yi alwala ka zo ka yi nafila. Tashi ka yi alwala ka yi nafila. Me yake nufi a nan? Fal yusalli, wato kusanci Ubangijinka, gyara alaƙa tsakaninka da Ubangijinka, kyautata wato tsakaninka da Ubangijinka, tashi yi nafila. Bari mu ƙara wannan duk da lokaci yayi, sai mu ara daga cikin lokacin amsa tambayoyi. Zikrun, ga wani zikiri, ga wata addu'a. Iza qultahu, in ka daure kai wannan addu'ar, summa da'auta, in ka faɗi wannan azkar ɗin, wannan zikirin, wannan ambatan, summa da'auta, sannan kai addu'a, ustujiba laka, za a amsa maka. Me yake nufi da za a amsa maka? Wato Allah zai amsa addu'ar taka. Rawal Bukhari an Ubadata bin Samit anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam qala: man ta'arra min al-layli faqala la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahu al-mulku wa lahu al-hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, alhamdulillahi wa subhanallahi wa la ilaha illa Allah wallahu akbar ولا حول ولا قوة إلا بالله، ثم قال اللهم اغفر لي أو دعا، استجيب له، فإن تودع وصلى قبلت صلاته. إمام البخاري يا رواية دقا عبادة بن الصامت. عبادة بن الصامت haka aka fi saninsa da sunansa Ubadatu bin Samit, amma ana masa alkunya da Abul Walid al-Ansari, ko kace Abul Walid al-Khazraji al-Ansari. Abi Ubadatu bin Samit Abul Walid al-Ansari, wato yana daga cikin waɗanda Allah ya ni'imta da halartar al'aqaba, ganawar da aka yi ɗazu da muka kawo abin nan, ganawar da aka yi kafin shirye-shiryen neman manzan Allah ya hijira zuwa Madina, yana daga cikin waɗanda suka je wannan ganawar mutum 70. Kuma wato Allah ya masa wata baiwa ta shahidal mashahida kullaha, ya halarci dukkan yaƙoƙa, shahidal mashahid kullaha. Sannan ya rasu a yankin Ramallah na ƙasar Falasɗin, domin ya yi yawo wurare daban-daban, Sham, Kufa, ya yi jagoranci a wurare daban-daban da aka dinga tura shi.
Ya yi alƙalanci a Ramallah, kuma a wannan yanayin ko a wannan lokacin Allah maɗauki ya karɓi rayuwarsa a yankin ƙasar Falasɗin. So kabarinsa yana can. Annan Nabiya sallallahu alaihi wasallam ya ce lalle annabi tsira da aminci Allah sun tabbata a gare shi, ƙala ya ce, man ta'arra minan laili, wanda ya farka a wani yanki na cikin dare, ya yanki wani lokaci daga cikin dare ya farka a lokacin. Faƙala, yana farkawa ya yi wannan addu'ar ya ce, La ilaha illallah wahdahu la sharika lah, babu abin bautawa bisa gaskiya da cancantar bautar sai Allah, wahdahu shi kaɗai yake, la sharika lah, ba shi da abokin tarayya, lahul mulku, mulki nasa ne, wa lahul hamdu, godiya tasa ce, wa huwa ala kulli shay'in qadir, shi mai iko ne akan dukkan komai. Alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah, duk wani yabo da godiya da jinjina sun tabbata ga Allah Maɗaukaki. Wa subhanallah, tsarki ya tabbata ga Allah. Wa la ilaha illallah, babu abin bauta da gaskiya bisa cancanta sai Allah. Wallahu akbar, Allah shine mafi girma. Wala haula wala quwwa, babu wani azanci, babu wani ƙarfi da mutum yake da shi illa billah, sai abin da Allah ya zartar masa. Iya nan ita ce addu'a. La ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Alhamdulillahi wa subhanallahi wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la haula wa la quwwata illa billah. Mutum ya farka daga bacci a wani yanki na cikin dare yayi wannan addu'a. Summa qala, sai manzan Allah ya ce, bayan mutum ya yi wannan addu'ar, sai ya ce, Allahumma gfirli, ya Allah ka gafarta min. To Allah zai gafarta masa. Auda'a, ko ya yi wata addu'a, auda'a ko ya yi wata addu'a, babu iyakancewa. Ya yi wata addu'a, duk addu'ar da duk buƙatar da mutum yake da ita ya sa a nan, muddin buƙatar bata saba buƙatar amsar addu'a ba. Muddin ba addu'a ce ta neman saba ma Allah ba, mutum yana da wata buƙata ya farka a cikin dare yayi wannan azkar ɗin, ya ce Allahumma gfirli auda'a, ko yayi wata addu'a, ko ma wace addu'a ce ta buƙatar mutum ya gabatar, ustujiba lahu, manzo Allah ya ce Allah zai amsa masa. Fa in tawadda'a, in yayi alwala bayan ya farka yayi wannan addu'ar, yayi wannan azkar ɗin, yayi wannan addu'ar, kuma in ya miƙe tawadda ya je yayi alwala wa salla, in yayi sallah qubila salatuhu, za a karɓi wannan sallah. Akwai wanda ba shi da wata buƙata? Na'am. To a jarabta. An gane? Wato faɗin a jarabta ba shakka ba ce a kansa. Wato kayi ne kaga aiki da cikawa. In dai kai magana bata taɓa fitowa daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a samu saɓani ko akasi ba. Sai dai ya kasance cikin in dai kai Allah zai amsa maka cikin amsawar ɗayan guda uku, kamar yadda muka faɗi a karatunmu na kwanakin baya. In dai kai addu'a ka bi tsarin da shari'a ta zo da shi, tsarin da manzon Allah ya gindaya, kai addu'a kuma ka kasance wato mai cin halal, mai cin wato halaliyarka, kai addu'a, to Allah zai amsa maka. Sai dai amsawar ta zo da ɗaya daga cikin sigogi uku. Ko a amsa maka a take ka ga biyan buƙata, ko a amsa maka amsawa mai jinkiri, an amsa amma biyan buƙatar kuma sai lokaci kaza Allah ya yanka cewa abin zai faru. Na haka ba a san mutum ya addu'a ya ce na yi addu'a na ji shiru. A'a, ƙila lokacin da kai addu'a ba shine ya dace da kai a baka wannan abin da kake nema ba. Akwai lokaci, sai ka jira. Sannan na biyu, na uku, Ko na farko, ko a baka a lokacin, na biyu ko a jinkirta maka, na uku ko ya zama akwai wani abin da ke bibiyan ka zai same ka, muƙaddari ne, wannan addu'ar da kai sai Allah ya amshe ta, sai ya yaye maka wannan abin baka sani ba. Ƙila akwai wata karaya da ke jiran ka, za ka yi accident ka karye baka sani ba, sai kai addu'a sai Allah ya karɓi wannan addu'ar, sai ya hana maka karaya, ba za ma kai hatsarin ba balle ka karye ɗin. Kai sai ka zauna nan kana ba a amsa, ina ta addu'a ba a amsa ba, kai baka san an maka gatanci ba a can. Ko wani bala'in gobara, ko wani tashin hankali mummuna, ko wani kaza kaza, sai Allah ya amshi abin da ka tashi ka roƙe shi musamman cikin dare, sai ya amsa, sai ya yaye maka wata damuwar da baka san da ita ba. Don haka kada mutum ya gangancin cewa ina ta addu'a an ƙi amsa. Addu'ar mai imani ba ta faɗuwa ƙasa banza. Na hudun ne malamai suka ce ko Allah ya amsa, amma ya ga buƙatuwarka ga wannan abin zai fi a ajiye maka a lahira. Kakka je lahira kana inda inda, kana neman ina za ka samu ƙarin lada, ina za ka samu ƙarin kaza, ina za ka samu ƙarin kaza. Sai Allah maɗauki ya ajiye maka, in ka je can buƙatar ta taso sai Allah ya cika maka da wannan addu'ar da kai, ya ajiye maka ladan sai ka je can ka samu. Da haka addu'ar mai imani ba ta lalacewa, sai dai in baka yi da kyakkyawar manufa ba. So insha Allah nan za mu tsaya, sai a darasi na gaba sai mu tashi a wani darasin insha Allah. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم.